An sauraron mu a wannan channel tamu ta Tech Aboki, barkamu da dawowa. Kamar yadda ne muku alkawari cewa zan nuna muku yadda zaka gane idan mutum ya blocking ɗinka a layinka a WhatsApp. To yau insha Allah na zo da wannan tutorial din wanda zan nuna maka yadda za a yi ka gano in mutum ya blocking ɗinka a WhatsApp. Saboda su WhatsApp ba za su gaya ma cewa mutum ya blocking ɗinka ba. Sai dai kai idan kana da ilimin yadda za ka gane, sai ka gane. To yanzu insha Allah ka shirya domin ka samu wannan ilimin yadda za ka gane mutum ya blocking ɗinka. Da Allah kafin mu ci gaba, kar ka manta, in sabo ne kai a wannan channel, kai mana subscribe, muna godiya. To da farko, misali zaka buɗe, zan buɗe WhatsApp ɗina. Wannan business WhatsApp ne, ina da WhatsApp guda biyu a cikin wayan nan. Insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi ka haɗa WhatsApp guda biyu a cikin wayarka guda ɗaya. Wannan WhatsApp ɗin, misali ina da wannan my number, ita ce WhatsApp ɗina ɗaya. To wannan my number na dame shi da yin message. Ga su nan kun gansu, message ne nan da yawa, gashi nan. To misali sai na dame shi da message, sai ya blocking ɗina. To a yanzu idan na tura mar message, in na tura message, wataƙila zan yi tunanin misali kamar na tura mar na ce salam, zan yi tunanin ya ga wannan message ɗin, to bai gan shi ba. Me yasa? Idan ka ga message ka tura a WhatsApp ya turo ya nuna ma wannan tick ɗin guda ɗaya baƙi, ma'ana ash color ɗin nan, to fa message ɗin nan ya tafi amma kuma bai samu wanda ka tura ba. Idan ka ga ya nuna ma kuma guda biyu, to ya same shi amma bai buɗa ya karanta ba. Idan ka ga guda biyun nan blue ne, to ya buɗa ya karanta. To ka ga yanzu dan tura wannan lambar tawa na ce salam, gashi nan a online nake, ya kamata a ce ya je mu ya je blue tick ɗin nan guda biyu ne mai baki baki guda biyu, amma sai ya nuna guda ɗaya saboda na yi blocking ɗin number. To wannan ita ce hanya ta farko da za ka gane. In kai na ta tura mutum message a WhatsApp, kana ganin wannan ɗin guda ɗaya ne ba guda biyu ba kuma baƙi, to fa gaskiya wataƙila ya blocking ɗinka ne, ko kuma dai blocking ɗinka, ko kuma akwai possibility na cewa baya samun dama iya hawa WhatsApp kwata-kwata. Sai hanya ta biyu, ka ga nan ai ana a ƙa'ida za ka ga hoton mutum da yake saka, yake canja profile picture ɗinsa. Sannan nan kuma za ka ga last seen, last seen online, ko kuma ka ga mutum online, an rubuto online a nan, ko kuma ka ga an ce last seen today ko tomorrow ko ƙarfe kaza a nan a ƙasan sunansa ana nunowa. To in dai ka ga koyaushe ba a nuno maka wannan last seen ɗin na mutum, ko online, ko ya hau ba da daɗewa ba, ko ƙarfe kaza, ko tun yaushe ya hau, ko kuma nan kaga baka ganin profile picture ɗinsa, kaga baka ganin profile picture ɗin mutum, to gaskiya akwai possibility na cewa fa blocking ɗin ka yi. Sannan abu na uku shine ka gwada kiransa a WhatsApp. Yanzu idan na kira wannan number WhatsApp, da a ce ban yi blocking ɗinsa ba, yanzu yanzu nan da za ku ga kiran ga dai a waya ɗaya ne, amma kuma kiran zai shigo min. Amma saboda na yi blocking ɗin number, to kira ba zai shigo min ba. Sannan abu na ƙarshe shine ka gwada adding, in kana da wani group na WhatsApp, ka gwada adding ɗin wannan number a ciki. In dai har ka ga ka yi adding ɗinsa successful, to ba blocking ɗinka ya ba. Amma in dai ka ga ta nuno ma wani ɗan ƙaramin message cewa "Can't add to group", to ya yi blocking ɗinka. Waɗannan su ne a taƙaice hanyoyi guda huɗu zuwa biyar waɗanda za ka gane mutum ya blocking. Amma ta yiwu ba blocking ɗinka ya ba, hawa ne baya yi. To akwai yadda za ka yi bypass na blocking ɗin mutum idan ya blocking ɗinka, shine sai ka je ni ka canja nambar ka. In dai har ya kama dole kana so ka yi reaching ɗinsa a WhatsApp ɗin, sai ka canja nambar wayarka wacce kake WhatsApp ɗin da ita. To in kai mai message da sabuwar namba za ta tafi. Ko kuma ka buɗe WhatsApp guda biyu, ka yi amfani da dual WhatsApp a wayarka, kamar yadda nan gaba zan nuna muku. Kun gani ma WhatsApp guda biyu nake amfani da shi, gashi nan a cikin wayata. To in kai amfani da ɗayan, sai kai mara message, za ka ga, kaga in can ya blocking ɗinka, ta can za ka same shi kenan. Wannan shine ƙarshen wannan tutorial. Muna fata kun ji daɗin sa. Da Allah kuma a yi sharing ga 'yan uwa su ma saboda su amfana. Sai mun haɗu a karo na gaba, muna godiya.